Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Labarina, inda muke karanto muku littafin nan mai suna Ihu Gabanza. A yau za mu ɗora a cikin kashi na biyu. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Hajiya Laila take cewa, abin da ya sa na bar ku kai da ƙanina ku zauna a gidan nan shine, yanzu matasa irin ku sun ɓaci da sace-sace a gari. Idan ba ana taimakon ku ba, sai ku zama 'yan fashi da makami ku damu mutane, ku hana mu barci da daddare. Na ce da ita cikin ladabi, ƙwarai kuwa Hajiya, wannan gaskiya kika faɗa. Magana ta ɓata mana rai kaɗan, musamman da Hajiya Laila ta yatsa na fuska tana takaicin wani abu. Na san ba ta ɗauke mu a bakin komai ba, to amma ba yadda za mu yi, dole ne mu yi haƙuri mu jure da wulaƙancinta. Ko me za ta faɗa mana dole ne mu tsaya mu saurare ta in har muna son zama a gidan. Bayan ta sake ɓata mana lokaci ne, muna zaune muna jiranta sai ta ce, a nan ne muka tsaya, a yanzu kuma za mu ci gaba. Ba wani aiki mai wahala za ku riƙa yi ba, idan safiya ta yi za ku riƙa ba fulawoyi ruwa, sannan za ku ɗauki mota ta ku kai min ita nan baya inda ake wanke motocin a wanke mana ita. Na katsa Hajiya Laila na ce da ita, in dai dan wannan ne ba matsala Hajiya, mun iya wanke mota, ko ni zan iya wanke miki duk motocin da ke a gidan nan, ba sai an ƙara fita da su wani waje ba. Na yi tsammanin da na faɗi haka zan burge ta, in ga ta ɗan sake ranta ta yi fara'a. Maimakon haka sai ta ƙara yin ƙinini da fuskarta kamar na aiko mata da damuwa. Na yi saurin dukar da kaina na daina kallonta don kada in sake jawo wani sabon laifin. Kafin wani a cikin mai sake yin magana ne muka ji motsin tafiyar ta tunkaro cikin falon. Zazzaƙar muryarta ta fara yi mini sallama. Kafin ta ƙaraso kusa da mu, ni na fara waigawa na kalle ta. A karo na farko na ɗora idanuna a kanta. Tana sanye da riga da skirt na leshi, ta yafa baƙar after dress wacce ta bayyana komai na jikin leshin da ta sa mai ruwan madara. Tsarin ɗinkin da aka yi mata kamar jikin ɗawisu. Doguwa ce samɓal kamar iccen dabino wacce ke da kyakkyawar fuska kalar chocolate, ba baƙa ba kuma ba fara can ba. Idanunta manya ne amma dunƙulallu ne farare tas waɗanda ke a ƙarƙashin yalwatacciyar girarta. Yanayin bakinta shi ke sa a kowane lokaci mutum ya ga kamar murmushi take yi masa, ko da kuwa ranta a ɓace yake. Dogayen gashin kanta da suka zubo waje ta hanyar siraren kitson da aka yi mata masu ban sha'awa, su suka mayar da kamanninta yadda zai yi wahala namiji ya kalle ta ya yi saurin mancewa da ita. Ba sai na jira wani a tsakanin Bello ko Hajiya Laila sun ambata min sunanta ba, kafin in gano cewar ita ce Aisha. Ita ce ‘yar Alhaji Badaru, mijin Hajiya Laila mafaɗaciya. Ita ce yarinyar da tun kafin in zo Bello Amini na yake bani labarinta a hanya cewar suna zaune gida ɗaya tare da ita. Na kasa ɗauke ganina daga kan fuskarta. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na ji wani abu da ke kama da gizo-gizo yana yi mini yawo a cikin jijiyoyin jikina. Ban taɓa ganin Aisha a duniya ba sai yanzu. Na ji kamar wata ‘yar uwata ce wacce na daɗe ban gani ba ta dawo daga doguwar tafiya da ta yi. Na ji kamar wani sashi na jikina ne ya dawo wajena. Idan ana maganar soyayya, ni baƙo ne, ban taɓa samun wata budurwa wacce nake son ta da zuciya ɗaya ba har muka daɗe tare. Na jingina rayuwata ne wajen neman abin duniya, ban san menene so ba. Amma yanzu da na kalli Aisha a tsaye a gabana, tana rungume da littattafan karatunta, kyakkyawar fuskarta a cike da annuri, sai na fara jin wani abu yana mamaye zuciyata kamar in har ban yi saurin yanke hukunci ba, wannan abu da na ji a zuciyata shine abin da ake cewa so. Na yi mamakin yadda soyayyar Aisha ta kama ni a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga fara ganinta da na yi. Tun kafin mu saba na kasa ɗauke idanuna daga kanta. Ina ta kallon fuskarta mai cike da sinadaran ɗabi'ar zuciyar duk wani ɗan adam da ya faɗa cikin kogin soyayyarta. Muryar Hajiya Laila wacce ke kama da tashin bindiga, ita ta yi saurin dawo da ni hayyacina a lokacin da ta daka wa Aisha tsawa bayan ta kalle ta. Sai yanzu kika ga damar dawowa daga makarantar Aisha? Naga ta yi saurin ja baya kamar tana zullumin Hajiya Laila za ta taso ta bankaɗe ta.
Ta raunana muryarta kamar za ta fashe da kuka ta ce da ita, "Don Allah ki yi haƙuri Hajiya, kin san jarrabawa muke yi yanzu, ba mu tasowa sai ƙarfe 5 ta yi." Hajiya Laila ta nuna mata yatsa ta sake ɗaga muryarta, "Ƙarya kike yi mara mutunci, kin tsaya a can ne kin guje wa aiki, kuma yana nan yana jiran ki. Kullum aka yi miki magana sai ki ce jarrabawa, za ki ci ubanki ke da jarrabawar idan na kama ki. Shaiɗaniyar yarinya kawai." Aisha ta tsaya a baya a tsorace, idanunta suka cika da hawaye. Na ji duniya ta yi mini kunci a lokaci guda, na ji na tsani Hajiya Laila fiye da duk wani abin tsana da na taɓa gani a duniya. Ta sake dakawa Aisha tsawa, "Ba za ki shigo ki je ki ɗauko wannan nannaɗaɗɗen uban naki ki yi masa wanka ba? Ko kin tsaya ne kina jiran uwa ki ta zo ta yi masa wankan tun ɗazun?" Aisha ta shigo a tsorace tana tafiya tana kallon Hajiya Laila cikin fargaba. Ta biyo ta kusa da inda muke a zaune, ta yi nesa-nesa da azababbiyar matar wacce take hararta da ƙananan idanunta. Duk na'urar sanyaya ɗakin da ke ta aikin kwararar da ni'ima a cikin falon, Hajiya Laila zufa take yi tana huci kamar na mafaɗaciyar gamsheƙa. Sai da Aisha ta tabbatar ta wuce ta gabanta lafiya bata taso ta buge ta ba, sannan ta ƙara sauri ta shiga cikin siririyar hanyar da ke a ɓangaren hagu na cikin falon. Ƙamshin turaren da yake ketowa daga cikin jikinta, wanda ya gamsar da zuciya ta haɗe da tausayin halin da take ciki, ya sa na ji ƙwalla sun taru a cikin idanuna. Ban yadda kowa ya fahimci halin da nake ciki ba, na yi saurin dukar da kaina. Na ji falon ya ishe ni kamar ana hura min wuta. Bayan Aisha ta shiga ciki ne, Hajiya Laila ta ci gaba da zare idanuwa ita kaɗai, tana kalle-kalle a cikin falon. Wataƙila tana neman wanda za ta mayar da masifarta a kansa ne ba ta samu ba. Gashi kuma mu ba mu yi mata wani sabon laifi ba. Sai a lokacin na fara zillumin da wahala idan wannan matar kanta ɗaya. Bayan masifarta dole ne a same ta da ciwon hauka ko ba yawa a cikin ƙwaƙwalwarta. Aisha ba ta daɗe da shiga cikin lungun da ɗakunansu yake ba, muka ji motsin tafiyarta, tana motsa wani abu na ƙarfe. Sai da na waiga ne na ganta tana ƙoƙarin turo keken guragu za ta fito waje. Na samu kaina ina kallon wani siririn mutum mai rankwalelan kai kamar aljani a zaune a kan keken, fuskarsa cike da gashi, yana sanye da tsumman riga kalar kunun kanwa wacce da ganinta kafin ta ji jiki fara ce 'yar ubansu. Ƙafafuwansa da ke kama da ƙasusuwa suna a haɗe da juna, ƙaton hannunsa ya langwaɓe gefe guda. Hakan ya sa kai tsaye na fahimci rabin jikinsa a shanye yake. Aisha ta ci gaba da gunguro shi ɗan tsurut da shi a cikin keken naƙasassu kamar zakara. Ta cire baƙar rigar da ta ɗora a saman leshinta, tana tura shi fuskar ta cike da damuwa. Ta doshi inda wani lungu yake, duk dai a cikin faffaɗan falon. Kafin ta shiga da shi ne, Hajiya Laila ta ci gaba da yi mata sababi tana cewa, "Saura ki ɓata lokaci, kada ki zo ki gyara mani ɗakina, idan ni kike jira in je in yi da kaina, zan gani. Na ga alamar yau jikinki ƙaiƙayi yake yi maki, to za ki ci ubanki in dai ni ce a gidan nan yau." Ba zan iya zaunawa ina kallon wannan abin takaicin ba. Mutumin da Aisha ta turo a keken naƙasassun na tabbatar shine Alhaji Badaru, shine wanda ke da wannan katafaren gida, amma saboda lalurar da ta same shi, Hajiya Laila ba ta da lokacinsa, sai dai ‘yarsa Aisha ce ke taimaka masa ta yi masa wanka idan ta dawo daga makaranta. Na ji na ƙara tsanar Hajiya Laila, ban taɓa ganin azzalumar mace kwatankwacinta ba a rayuwata. Na ji gwiwata ta yi sanyi, ba zan iya jurewa ina kallon irin wannan zaluncin da mafaɗaciyar matar take yi wa Aisha ba. Na taɓa Bello wanda yake zaune, akwai damar ko in kula a tattare da shi. Wataƙila shi saboda ya saba gani shi yasa bai ji wani abu ba. Wataƙila kuma don na kamu da son Aisha shi yasa ni ma nake jin tausayinta. Na ji hawaye sun cika mana idanuna don ganin halin da take ciki. Na ce da Bello, bari in koma ɗaki in babu wani abu da za mu yi yanzu. Kafin in kai ƙarshe ya miƙe da sauri ya ce, "Hajiya, bari mu je mu ci abinci mu dawo." Bata ko ɗago kai ta kalle shi ba. Na yi sauri na tashi nima jikina babu ƙwari, muka fita daga cikin falon. Sai da muka je waje ne kafin mu shiga motarsa, Bello ya yi murmushi ya ce da ni, "Lamarin Hajiya sai dai a sa mata ido. Ba ta gajiya da faɗa, aikin ta kenan ko da yaushe."
Na kalle shi cikin fushi na ce da shi, amma kai kanka ka san wannan zalunci ne ƙarara Bello. Yanzu wannan mutumin da Aisha ta ɗauko a keke, ashe ba shi ne mai wannan gidan ba? Shi ne fa mijin Hajiya. Amma ka dubi halin da yake ciki, bata damu ba. Irin wannan bai dace ba Bello, mijinta ne fa, kuma dukiyar nan tasa ce, amma Hajiya bata damu da shi ba. Na ga Bello ya sauya fuskarsa, akwai alamar ya ji haushin abin da na faɗa akan ‘yar uwarsa, Hajiya Laila. Ya ce da ni bayan ya daina fara'a, shi ma alhajin an faɗa maka mutumin kirki ne? Alhakin talakawa ne ya kama shi. Na faɗa maka a lokacin da ya yi minista ya tara waɗannan maƙudan kuɗin. A da ba shi da komai, yana zaune da matarsa mahaifiyar Hajiya Aisha wacce suka ci wuya tare. Da ya samu wannan matsayin ne ya sake ta ya auri yayata Hajiya Laila. Ni ba na jin tausayinsa, abin da ya cancanta ta yi masa take yi. Na bi Bello da kallo ina takaicin irin maganar da yake faɗa. To amma a can cikin zuciyata ni kaina na san ba Alhaji Badarin kaɗai nake tausayi ba, ‘yarsa Aisha nake tausayawa. Na sake cewa Bello muryata cike da ƙorafi, duk da haka ya kamata a ce kana faɗa wa Hajiya gaskiya tunda ‘yar uwarka ce. Ya kamata ta riƙa tausayawa mijinta. Ka duba halin da yake ciki mana Bello, baya samun kulawa kwata-kwata. Babban mutum irin wannan bai kamata a ce an bar su cikin wulaƙanta irin haka ba. Bello ya sake ɓata ransa ya kalle ni sosai. Harisu, ina fata baka mance da gargaɗin da Hajiya ta yi maka ba. Kada ka kuskura ka yi karambanin tunkara ta da irin wannan maganar, in har kana son ka zauna lafiya a rayuwarka. Ba a shiga cikin sha'anin Hajiya Laila, ba ruwanka da al'amarin mijinta ko ‘yarsa Aisha. Duk abin da ka ga tana yi masa, ka kawar da idanunka, ba ruwanka da su. Da na kamar Bello ya yi fushi, sai na bar maganar, ban sake ce masa komai ba. Muka shiga motar muka tafi ni da shi muka yi shiru, ba wanda ya sake yi wa wani magana a tsakaninmu. Ko ba komai na fahimci halin da ake ciki a gidan Alhaji Badaru. Na san mutum ne da ke fama da lalurar rashin lafiya, baya iya yin komai da kansa, gashi kuma ya tara dukiya mai ɗimbin yawa. Na san matarsa Hajiya Laila mafaɗaciya kuma azzalima wacce ba ta da tausayi, ba ta son mijinta Alhaji Badaru wanda yake buƙatar taimako. Na san ‘yarsa Aisha tana a cikin ƙunci kuma rayuwarta na cike da haɗari. Na san Bello yana bin umarnin yayarsa Hajiya Laila, duk wani abu da za ta yi masa komai muninsa baya ganin laifinta. Sannan kuma ni ma na san ko ni wane ne yanzu, ni baƙo ne wanda ba zan iya zuba ido ina kallon irin wannan zaluncin da yake faruwa a gidan Alhaji Badaru ba. Na kamu da son Aisha kuma dole ne in taimake ta, ko da kuwa yin hakan zai jawo in ɓata da abokina Bello wanda ya kawo ni wannan gidan da kuma ‘yarsa Hajiya Laila. Har dare ya yi ban samu sukuni a zuciyata ba, na kwanta a ɗaki ina ta tunanin Aisha. Santa ya ci gaba da mamaye zuciyata tamkar wutar daji. Bello ya bar ni da ya ga bana so in bi shi mu fita. Bai tambayi ni dalilin da ya sa na tsaya a cikin ɗaki na ƙi biyo shi mu fita yawo ba. Lokaci-lokaci nakan fito daga cikin ɗakin in leƙa cikin falon da fatan ganin Aisha. Amma tun rabuwana da ita da yamma ban sake ganin ta ba. Na san tana can ita ma a cikin ɗakinta, wataƙila kuma tana a ɗakin Hajiya Laila tana yi mata aiki. Tausayin Aisha ya sake kama ni da na tuno yadda Hajiya Laila ta mayar da ita baiwa a gidan da ƙarfin tsiya. Na ƙosa in sake ganin Aisha domin in yi mata magana ita ma ta yi mini. Ina so ta faɗa mini duk abubuwan da ake yi mata a gidan. Ina so in zama mutum na farko wanda za ta fara samu ta faɗa wa matsalar ta in saurare ta. To amma ta yaya zan samu damar ganin Aisha idan har Hajiya Laila tana gidan? Wannan shine abin da ya riƙa yi mini raɗaɗi a cikin zuciyata. Har dare ya fara yin nisa ban ji motsin gittawar Aisha ba. Na cire rai da ganinta, na mayar da hankalina akan tunaninta. Kamanninta ya yi mana kane-kane a cikin zuciyata kamar an liƙa mana hotonta a cikin ƙwaƙwalwar kaina. Duk sanda zan kalle ta a cikin zuciyata, sai kamanninta a lokacin da take tsaye cikin tsoro da fargaba tana kallon Hajiya Laila ya faɗo zuciyata. Sannan kuma sai na tuno sassanyar muryarta a lokacin da take neman afuwa a wajen azzalumar matar. Har zuwa lokacin da ta tafi tana kuka ta shiga ɗakinta. Bello ya dawo ya same ni a kwance a cikin ɗakin.
Na yi tsammanin zai gano halin da nake ciki, maimakon haka sai na ga ya tsaya kaina ya ce da ni yana murmushi, "Harisu, nan fa ba ƙauye ba ne, ya kamata ka riƙa rayuwa irin ta 'yan birni. Tun zuwanka gidan nan ka ƙi sakin jikinka, ya kamata ka shiga gari ka yawata, kai ma ka fara sabawa da mutane." Na tashi na zauna a kan gadon, na yanke shawarar ɓoye wa Bello halin da rayuwata ta faɗa ciki. Ba na jin daɗin jikina ne Bello, a hankali zan saba da garin, kada ka damu. Bello ya zauna a kan faffaɗan gadon, ya jingina da bango, ya ajiye makullin motarsa a kan ƙaramin teburin cin abinci da ke a gefen gadon, ya ce da ni, "Ina buƙatar kuɗi a daren nan Harisu. Ban san wace iriyar ƙarya zan je in yi wa Hajiya ta bani kuɗi ba." Na tambaye shi ba tare da na dubi fuskarsa ba, "Me za ka yi da kuɗi a cikin daren nan kuma?" Na ji ya yi tsaki kamar ba zai faɗa mini ba, sai ya ce da ni, "Wata yarinya nake so a garin nan wacce kullum matsalata baya wuce kuɗi. Ban taɓa ganin mace mai bala'in kashe kuɗi irin Atina ba. Har tsoro nake ji in je wajenta idan har bani da isassun kuɗi Harisu. Duk abin da nake samu a kanta suke ƙarewa. Gashi kuma ni bana iya rabuwa da ita ko na sakan ɗaya. Duk ranar da bamu haɗu ba sai in ji kamar bani da lafiya. Dole ne sai na bi ta duk inda take na ganta, sannan nake samun sauƙin zuciyata." Magana da Bello yake faɗa mini ta zo daidai da irin abin da yake faruwa da ni, don haka sai na juya na fuskance shi muka kalli juna. Na tambaye shi, "Yaushe ka haɗu da ita Bello, kuma a ina take?" Ya yi dariya ya kawar da kansa, sannan ya ce da ni, "Ka san babban gari irin wannan duk kusan ka zo na zo ne, ni kaina ban san takamaiman tarihin rayuwarta ba. Ina dai haɗuwa da ita ne a wani wajen shaƙatawa. Da a ce hankalina a kwance yake, na san zan ɗauki lokaci mai tsawo ina jawo hankalinsa ya yi hanzarin rabuwa da wannan masoyiyar tasa, domin akwai matsala a tarayyarsu." Ban sake cewa da shi komai ba, na bar shi ya ci gaba da bani labarin Atine. Yarinyar tana son sa duk da wahalar da take bashi. Yarinyar kyakkyawa ce kuma ga ta wayayya. Tun ina gane abin da yake faɗa har zuciyata ta sake faɗawa a cikin tunanin Aisha. Na mance da shi a zaune yana ta zuba surutansa, ba na sauraren shi. Da ya fahimci nawa tunanin nake yi, sai ya yi shiru ya rabu da ni. Ya jawo rigar baccinsa wacce take akan katuwar jakar kayansa, ya fara kokawa cire rigar da ke a jikinsa ne muka ji an turo ƙofar ɗakin haɗu da yin sallama. Na ji wani abu ya motsa a cikin hanjina. Babu wata mace da ke da irin wannan muryar a duniya sai Aisha. Na yi saurin kai ganina inda ƙofar ɗakin take, zuciyata na bugawa a guje. Na haɗa ido da kyakkyawar fuskarta a lokacin da ta dafa ƙofar ɗakin ta leƙo tana murmushi. Bello ya kalle ta, babu alamar fara'a a fuskarsa, ya tambaye ta, "Ya aka yi ne?" Aisha ta rero sassanyar muryarta ta karaɗe ko ina a cikin ɗakin kamar iskar asubahi a lokacin hunturu. "Na ji shigowarka ne shine na ce bari in zo, ashe ma ku biyu ne a cikin ɗakin." Bello ya ce da ita, "Eh, mu biyu ne. Na mance ban faɗa miki ba tun ɗazu. Wannan abokina ne, sunansa Harisu. Daga yau ya zama ɗan gida, ya zo ne ya zauna tare da mu." Aisha ta juyo da fararen idanunta a kaina. Na ji hanyoyin tafiyar jinina sun yi tsayawar wucin gadi. "Sannu da zuwa," ta ce da ni a taƙaice, sannan ta mayar da hankalinta a kan Bello ta ce da shi, "Ina ka je ne tun ɗazun baka dawo ba sai yanzu?" Bello ya sake kallonta, akwai alamar fushi a kan fuskarsa. "Kamar yaya ina na je? Ke fa baki rabuwa da son yi wa mutane tambayar kwakwa." Ta ci gaba da murmushi, "Kai kuma baka rabuwa da saurin fushi. Ko me aka tambaya ya zama laifi." Bello ya canza akalar hirarsa ya tambaye ta, "Hajiya ta yi bacci kuwa Aisha?" Naga ta yi saurin rage fara'ar da ke a fuskarta. "Eh to, wallahi ban sani ba, ina ɗaki na tun ɗazu, sai dai in je in duba maka in gani ko ta yi baccin." Bello ya ce da ita, "A'a, bashi kawai ma, na bari sai da safe. Dama wata magana za mu yi." Aisha ta ci gaba da tsayuwa tana dafa da ƙofar. Na ji takaici ya kama ni da na gaba da ni take yi ba. Bata sake kallo na ba, Bello take ta kallo. To amma watakila dan shi ya daɗe a gidan ne, Har ya saba da ita sosai haka. Wa ya sani ko ni ma idan na yi haƙuri yau da kullum ni ma za ta saba da ni mu rinƙa zaunawa mu yi hira da ita? Wannan tunanin shi ya rage mini kaifin damuwa da take zuciyata. Bello ya juya ya kalle ta ya ce da ita, "To Aisha, barci za mu yi, kin zo kin mana tsaye kamar an aiko ki ki zo ki tsare mu." Aisha ta yi sassanyar dariya da sassanyar muryarta. Idan ta ci gaba da rera irin wannan dariyar, ba zan yi mamaki ba idan komai ya rikide ya zama kankara a cikin ɗakin. Ta kaɗa fararen idanunta ta ce da Bello, "Yau dai na fahimci fushi kake yi da ni Bello. Na zo mu yi hira amma kana korata ko?" A lokacin ne na yi ƙarfin halin buɗe baki na yi magana na ce da Bello, "Bai kamata ka riƙa yi wa Aisha haka ba. A ce ta taso musamman ta zo a yi hira amma ka riƙa korarta. Idan kai baka da lokacin da za ka yi hirar, mu ba sai ka bar mu mu yi ba?" Na sa rai Aisha za ta ce wani abu akan wannan magana da na faɗa. Maimakon haka sai ta yi shiru. A wannan karan ma bata jiyo ta sake kallon inda nake ba. Bello ya ce da ita, "Ga Harisu nan shine baya jin barci. Sai ki shigo ki zauna ku yi ta surutunku, ni dai bacci nake ji." Yana gama faɗar haka sai ya ƙara sheci da rigarsa ya warware rigar barcin, wato t-shirt mai ruwan ƙwai. Tun kafin ya sa na ga Aisha ta saki ƙofar ɗakin cikin damuwa ta ce da shi, "Sai da safe, ai kai dama ka iya wulaƙanci." To mai sauraro, duba da lokaci, a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin tashar Zamantakewa TV da ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin, sai mashirin shirin Sani Injiniya. Sunana Jafar Jikamshi nake muku sallama wa salamu alaikum wa rahmatullah. Sai mun haɗu a wani lokacin.